A yanzu yanzu nan za ku ji babban dalilin da yasa Dauda Kahutu Rarara ya caccaki sabuwar jam'iyya ta SDP, sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa aka biya Dauda Kahutu Rarara maƙudan kuɗaɗe domin yayi wannan maganganu. Sannan za ku ji babban dalilin da yasa mai girma Kashim Shettima yake fafutuka da jam'iyyarsa, ma'ana yake fafutuka da kansa, domin ya san da cewa shi ma fa yana ji a jikinsa a koda yaushe za a iya mishi kantawaye, ma'ana za a iya mishi halin da aka yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa sabuwar jam'iyya har yanzu ba a ware shugaban ƙasa ba, domin ware shugaban ƙasa zai iya kawo babbar tangarɗa a cikin sabuwar tafiya ta SDP, domin wasu da yawa sun tabbatar da cewa fa a ware sabuwar, ko mu ce a ware shugaban, a nan fa za a samu gagarumin matsala. Idan ba ku manta ba, Atiku Abubakar yana ganin cewa yana da matuƙar ƙarfi a arewacin Najeriya, domin zai iya cewa shi ma fa zai fito taka, zai ƙara fitowa takarar shugabancin ƙasar nan. Sannan Malam Nasiru El Rufai yana ganin cewa fa shi ma fa sabon fitowa ne, kuma sannan da jini a jikinsa, sannan bugu da ƙari yana da magoya baya 100% a cikin tafiyar da za a gudanar. Haka zalika shi kansa Peter Obi, kar ku manta da cewa shi kansa fa yayi mamaye daban-daban, yana ganin cewa yana da matuƙar ƙarfi a cikin kudancin Najeriya. Da haka a cikin wannan sabuwar tafiya da za a gudanar, tabbas akwai gagarumar matsala wanda a ware shugabancin ƙasar a nan fa za a ware, ko mu ce a nan fa za a yi kan tawaye ko kuma wani abu makamancin haka. Idan kuwa muka ce za mu garzaya ɓangaren jihar Kano, jihar Kano fa tana cikin wani kundin bala, inda a yanzu take abin da take so, inda a yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf duk abin da zai aikata a cikin jihar Kano babu mai ce makala, sannan ko babu wanda zai ce ma hayya hayya ko wani abu makamancin hakan, domin an tabbatar da cewa fa Injiniya Abba Kabir Yusuf a yanzu fa yana da daurin gindi 100% a gurin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana da daurin gindi 100% a gurin zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, domin an tabbatar da cewa dukkanin Najeriya babu wanda Bola Ahmad Tinubu ya fi so a cikin magoya bayansa kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai wani iko na Allah, shi kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ko kaɗan shi kuma baya ganin cewa bin Bola Ahmad Tinubu wani nasara ne a gare shi. Amma fa akwai alamu da jita-jita kan cewa a koda yaushe kuma a kowane lokaci Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai iya barin jam'iyyar NNPP ya koma jam'iyya ta APC. Wasu da yawa suna ganin cewa idan ya koma jam'iyyar APC ci gaba ne a gurinsa, wasu kuma da yawa suna ganin cewa kamar ci baya ne. Sai dai idan kuma muka ƙara waiwaye ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wasu da yawa sun tabbatar da cewa fa a yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi matuƙar ƙare mishi, domin yanzu fa babu wata jam'iyya da zai koma wacce zai yi capacity kama inda iya baya, domin iya jam'iyyar da za ta tafi da shi ita ce daman jam'iyya ta APC, inda kuma a yanzu aka yi mishi kantaware tun da ya kuskura aka ba shi shugaban riƙon ƙwarya na shugaban jam'iyya. A nan fa tun a lokacin ya san da cewa, ko mu ce tun a lokacin masu asahi suka tabbatar da cewa ta yi matuƙar karewa daga ta Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai wasu da yawa ba su yarda da hakan ba, sai a yanzu da aka yi mishi kora da hali aka tabbatar da cewa tabbas fa ta yi matuƙar kare mishi, sannan kuma ba shi da kataɓis a yanzu a wannan lokacin. Shi ko Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso har yanzu bai ce komai ba game da batutuwa da ake ta yi game da cewa zai koma sabuwar jam'iyya ta SDP, ma'ana sabuwar haɗaka da ake gudanarwa. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa bai yi magana ba ne ba don komai sai don cewa yana koma, zai koma jam'iyya ta APC. Wasu kuma sun tabbatar da cewa wannan jam'iyya ta NNPP zai ci gaba da gudanar da takarar shugabancin ƙasa a cikin tafiyar tashi. Har yanzu dai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai ce komai ba, sannan kuma bai yi alamun zai ce komai ba. Sai dai shirinsa fa yana matuƙar baiwa abokan hamayyarsa tsoro, domin shirinsa hi an ce shirinsa ta wani gefen ba alkhairi ba ne. Idan ya tayi aiwatarwa ko ya tayi furta abin da zai furta, yana matuƙar jijjiga wato makiyansa har ma magoya bayan nashi. Idan muka koma ɓangaren Dauda Kahutu Rarara kuwa, Dauda Kahutu Rarara a yanzu wannan sabon bidiyo da isaka na cin mutunci ko na cece kuce ko wani abu ga sabuwar jam'iyya, an tabbatar da cewa fa tabbas akwai gagarumin matsala a cikin tafiyar tashi, domin ya jangolo inda bai kamata ya jangolo ba, kuma ya yi abin da bai kamata ya ba, inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa wannan sabuwar tafiya da za a gudanar tabbas sabuwar tafiya ce wacce ana ganin alamomin nasara a cikin ta. Sai dai shi kuma Dauda Kahutu Rarara yana jin kansa da kuɗi, sannan kuma yana ji da cewa shi fa jam'iyya tana matuƙar yi da shi, sannan kuma yana jin cewa zai jam'iyya za ta iya komai a kansa. Sai dai abin da bai sani ba a nan fa shine fa yanzu fa idan aka ce jam'iyya ta rasa mulki, to fa tabbashi kansa Dauda Kahutu Rarara din guduwa zai. Sannan shi kansa fa ya sani cewa wallahi a yanzu jam'iyya idan aka ce jam'iyya ta fuskanci cewa Dauda Kahutu Rarara zai ba su matsala, ko da yaushe za su iya korarsa, za su iya mishi kora da hali. Sai dai kansa Dauda Kahutu Rararan fa mutane da yawa suna ta cewa suna matuƙar jin tsoron ƙarshen Dauda Kahutu Rarara, domin mutum ne wanda ko kaɗan ba shi da wani ra'ayi, cikakken ra'ayi, shi kawai dukkanin inda ta yi daɗi can zai yi, musamman ma inda Allah ya bashi murya da kuma baiwa, ya kamata a ce ya yi waƙa.
Da yaren Yarbanci ba don komai ba sai dai waye da Bola Ahmed Tinubu cewa tabbas 'yan arewacin Najeriya da kudancin Najeriya wasu fa suna cikin gagarumin matsala, wasu fa abincin ma da za su ci suna matuƙar shan wahala kafin su same shi. Ya kamata a ce i bayyana wa Bola Ahmed Tinubu wannan kalamai, domin a dukkanin arewacin Najeriya babu wani mawaƙi ko kuma babu wani jijjige da Bola Ahmed Tinubu yake matuƙar so kuma yake matuƙar ji da shi kama Dauda Kahutu Rarara. Idan kuwa muka ce za mu garzaya kuwa ɓangaren da cikin jam'iyya ta APC, jam'iyyar APC ta fara girgiza bindinta domin tana ganin cewa a koda yaushe fa za a iya kifar da ita, domin wayannan jigajigai uku da suka haɗe kansu a yanzu iya mutum ɗaya suke nema sai cike, wato taya huɗu kenan. A yanzu idan ba ku manta ba, akwai Atiku Abubakar, akwai Peter Obi, sannan kuma akwai Malam Nasiru El-Rufa'i. Wato a yanzu Keke NAPEP ta haɗu, wanda da zarar ta zama mota to fa tabbas komai zai iya faruwa a cikin tafiyar, wanda mutum ɗaya ne wanda zai cike wannan taya ta zama mota, shine wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi kuma har yanzu ya ƙi cewa komai, wanda shirinsa yana matuƙar daddaga mutane, haka zalika shirinsa yana matuƙar jijjiga mutanen arewacin Najeriya da ma da kudancin Najeriya baki ɗaya. Ita kuwa muka ce za mu garzaya ɓangaren ta'addanci da yake matuƙar damun wato 'yan arewacin Najeriya. A yanzu yanzu nan masaniya mai ƙarfi ta tabbata kan cewa akwai gagarumin abu wanda yake faruwa a cikin arewacin Najeriya, wanda wannan abin yana matuƙar sosawa mutane wato rayukansu, domin suna ganin cewa 'yan ta'adda fa suna ci gaba da samun ƙarfi kama yanda jami'an tsaro suke ƙara samun ƙarfi, inda aka ga cewa ya kamata gwamnatin Najeriya ta gaggawa ɗaukan mataki akan abubuwan da suke faruwa, musamman ma game da yanda 'yan ta'addan Najeriya suke matuƙar samun capacity ko kuma suke matuƙar samun kayan aiki. A koda yaushe wannan abu mugun abin tambaya ne kuma mugun abin zargi ne, ta ina wayannan 'yan ta'adda suke samun makamai, wanda mu dai mun riga mun san da cewa wayannan 'yan ta'adda ba sa jin Turanci, haka zalika ba sa iya rubutu. To ta yaya za a yi su iya fita ƙasar waje har su je su safara makamai, wanda kuma an tabbatar da cewa kafin a shigo da makamai sai an samu tsaro, sannan kuma sai an samu sa hannun wasu manya-manyan jigajigai, sai sun rantaba hannu sannan za a samu wannan makamai? Shin ta jakuna ake shigo da makaman, ko ta dawakai, ko ta mashina, ko kuwa akan motoci ake shigowa da shi, ko kuwa a ƙasa ake shigowa da shi? Wannan abu dai shine ba mu sani ba. Ya kamata hukumar tsaro ta tsananta bincike domin ta gano abin da yake gudana a yanzu a cikin arewacin Najeriya, musamman ma ɓangaren tsaro din. Rashin tsaro a koda yaushe yana ƙara taɓarɓarewa a cikin arewacin Najeriya. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin.